نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك السلام عليكم ورحمة الله. Muna ta ƙara gode ma Allah azza wa jalla da ya ba mu damar isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Juma'a, 13 ga watan Sha'abana, watan 8 na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1437. To a kwana a tashi fa shi ke sa uwar ɗiya ta yi ƙarya, in ji Bahaushe. Ga shi dai a hankali a hankali, tun ana cewa saura wata 6, yau ya rage saura kwana 10 ko 7 ko kuma 16 mu fara azumin Ramadana. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin wanda za a gafarta ma a cikin wannan wata, kuma Allah ya sa muna cikin wanda za a wa babban budget, wato babban budget na duniya da lahira na alkhairi, domin a cikin fiha yufra'u kullu amrin hakim amran min indina. Allah ya ce a cikin wato Ramadana ne, kuma a cikin Lailatul Qadari yufraqu kullu amrin hakim, ake kakkasa budget na duk wani al'amarin da za a hukuntawa. Don haka Allah jalaluhu ya ba mu babban kaso na duniya da lahira a cikin wannan wata mai zuwa. A ci gaba da karatun tafsirin Abul Fida Ismail ibn Kathir ad-Dimashqi a wannan masallaci na Abu Dharr Ghifari da ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a unguwar Garki a birnin Abuja. Sai dai dan yawa ba su manta ba, muna da sauran bashin da ake bin mu dangane da abin da shayi karatu jisa ta itiraha, kuma muna fatan wannan karatun shine na ƙarshe a yau, wanda yake in Allah ya kai mu wani satin za mu ci gaba da karatun tafsir Ibn Kathir kamar da aka saba. Amma yau har yau zai za mu ɗan ƙarasa bayani ne na bayani akan jisatu itiraha. Idan yawa ba su manta ba, mun ka karanto abubuwa da yawa akan jisatu itiraha, kuma littattafan da ya kamata mu karanta na jisatu itiraha da za mu karanta su sai mun shekara 5 ba mu gama karanta su ba, shekara 10 ma za mu gama karatun su ba, domin ciki akwai littafin da shahukan da ya ware akan jisatu itiraha shahuna ne masu yawan gaske, wanda za ka iya kwashe kusan shekara 1 kana karatunsu in dai za ka yi karatunsu filla-filla. To don haka sai muka yi talhisi, muka takaita, muka ce yau ne mu kammala karatun gaba ɗaya. In ba ku manto ba, mun karanto a Mudawwanatul Kubra ta al-Imamu Ibn Qasim, amma na ce mata Mudawwana ta Imam Maliki, amma ta Ibn Qasim ce, domin asalin Mudawwana ma ta wato ainihin Ibn Furat al-Asadi ne, wanda al-Imamu Suhununu ya rubuta, amma Ibn Qasim shine ya mashi gyaranta, malamin Suhununun, malamin Ibn Furat al-Asadi. Amma mafi yawan duk abin da aka cirato da a cikinta gaba ɗaya na Imam Maliki ne, amma akwai ra'ayoyin Ibn Qasim a ciki. Amma dai abin da ke so a dunkule shine mafi girman littafi banda Muwatta Maliki a mazhaban Malikiya shine Mudawwana. Mun karanta littafin Annawadiru wa Ziyaratu alama fil Mudawwana Wa gairi hamil ummahati ta al-imamu Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qirawani. Mun karanta yani az-zakhira fi furu'il malikiyya ta al-imam al-Qarafi. Wa'innan su ne manya-manyan littattafan da muke da su a duniya, matani ba sharhi ba, matani ba sharhi ba. Inda sharhi ne akwai at-tamhidu na Ibn Abdul Barri da al-Ittidhkaru, amma dai matani littafi kuma wanda ƙudama'u suka rawaito a mazhaban malikiya, wani littafai su ne Mudawwana, Annawadiru, Az-Zakhira. Mun karanta su, mun tabbatar da al'imam Maliki baya jasata itiraha, kuma shi a wajensa ba sunna bace. Mun karanta mun tabbatar. Sannan mun tabbatar da cewa al'imamu Abu Hanifa shi ma baya yi, kamar da muka karanta a cikin Bidaya wa Nihaya. A wani wuri na karanta littafin shi Abu Hanifa din, amma ba nan ba. Almuhimmu, mun samu cewa abubuwa kamar haka: mazhaba guda huɗu, manya-manyan mazhabobi na Ahlus Sunna, mazhaba Hanafiya da mazhaba ta al-Imam Malik ba sa ta itiraha mutlaqan. Mazhaba ta ainihin a Shafi'iyya da mazhaba Ahmad, wato Hanbaliya kenan, su kuma suna jasata itiraha mutlaqan. Abin da yasa zan ce mutlaqan, a cikin abin da muka karanta mun fahimci al-Imam Ahmad bin Hanbali da qaulani, zance biyu game da jasata itiraha, amma sai mu kaulin shi ma kamar yafi ƙarfi bisa ga na al-Imam Shafi'i. Me yasa na ce haka? Shi al-Imam Shafi'i tun farko ma gaba ɗaya bai ma tsaya wata wata ba ya fara jasata itiraha, kuma ya riga ya kawai mazhaba shi akai. Amma shi ko Ahmad bin Hanbali sai da ya darga tukuna ce ba a yi, sannan daga baya ya rawaito hadisi ingantacce wanda shine Abu Dawuda ya rawaito, ya koma yana yi. To abin da ya sana ce muku kamar ta ƙarhi ni a gare ni, duk wanda ya ƙi yin abu da daga baya ya gamsu ya dawo ya fara, to wannan ya yi abin shi kusan ya fi ƙarfi galiban. Dan da yawa za ka iya fara abu ba tare da niyya ba, ko saboda malamin ka ya riga ya ce ka yi ba tare da kayan wata jayayya ba. Amma a matsayinka na babban malami da sai da kai ja ka ce babu, kun gane magana? Daga baya ka ka ce kai kaya da yanzu akwai, to magana ka tahi ƙarfi bisa ga dama wanda shi da ma normal yana yi. Ko kun gane maganar? Dan haka sai mu ce kada'an Shafi'iyya da ainihin Hambaliya suna da su itira, kuma su a gare su sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, abin da ya ba mu wata dama shine a cikin littafin da muka karanta, mun karanta maganganun Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali akan cewa muddin muka ga zancen su ya sa'a mu sunnan manzan Allah, me suka ce? Mu yi watsi da wannan zancen, mu ɗauki sunnan manzan Allah. Alhamdulillahi, zancen Abu Hanifa da zancen Maliki ya sa'a ma sunna akan sha'anin jasa ta itiraha. To zancen wane daidai da sunna? Zancen Shafi'i da zancen Ahmad bin Hanbali shi daidai da sunna, shi za mu ɗauka. Yanzu da muka ɗauki zancen al'imamu Shafi'i da zancen al'imamu Ahmad bin Hanbali, muka bar zancen al'imamu Malik da al'imamu Abu Hanifa, mun saba ma malaman guda huɗu? Mun yi mi kenan? Mun ma yi biyayya ga abin suka umarce mu. Alhamdulillahi, abin da muka samu kenan. Sannan sai muka dawo kuma muka karanta dukkan hadisan da suka shahi abin da ya shahi ta idara. A cikin karatun da muka yi, mun samu dan ƙara dan ƙaran hadisai guda uku wanda babu wani duniya musulmi da zai isa gangancin rusa su, sai dai ya yi shan ƙawayen kunu. In kana jan Hausa, me ya shan ƙawayen kunu? A yaɗo na, a yaɗo na, amma tsaka ba ta taɓuwa. Kuma ji maganar? Na farko akwai hadisin Malik ibn Huwairith, yana cikin Sahihul Bukhari. Akwai hadisin Abu Hurairah na musi'u salatihi, yana cikin Bukhari. Sannan akwai hadisin Abu Humaid ne Sa'idi. Wa'annan hadisai ba su koruwa ga Ahlus Sunna. Iya abin zai iya yi shine yayi fasara, yayi shan ƙawayen kunu.
To mun je mun bi su a wajen shan ƙawayen kunu, duk mun shashawo kunun mun gano ko? Mun ga cewa babu siga kunun. Yauwa, abin da ya fi kyau shine mu koma akan sunnan manzon Allah. Malaman bayan sun gama tattauna akan hadisan, daga baya sun kawo wasu hadisai da ba su inganta ba. Hadisin abu a cikin da yake a cikin Abu Dawuda, wanda shi ma hadisin Malik bin Huwairis ne, amma da hanya mai rauni. Sai aka waye gari Malik bin Huwairis abin ba Malik bin Huwairis ba, wannan Abu Sa'id abin Abu Humayd da Sa'idi, hadisin za a cikin Abu Dawuda, ba cikin Abu Dawuda ɗaya yake ciki ba, akwai shi a cikin Darimi, akwai shi a cikin Tirmizi, akwai shi a cikin Musnad Imam Ahmad, wurare da yawan gaske. Kai, da za mu yi muku takharijin hadisin nan da sai ka sha makin malaman suka rubuta shi. Littafi ya fi 50 a wannan hadisi na Abu Humayd Sa'idi da yan bana bakwai da dattijai don an rubuta. To sai ya zama akwai ingantattar ruwaya, akwai mai rauni. Ita mai raunin sai ta nuna babu jisata itiraha ta sahabi guda. Sai aka bi islam sai a gano akwai masu rauni ciki, sai aka watsar. Wace ta hito mun da tsari na jasata itiraha ƙarara ita ce ingantacciyar. To sai muka tattara hadisan gaba ɗaya, muka gane cewa dai a takaicen takaitawa, bisa ga abin da karatu ya nuna a ƙasa, babu hadisi ƙwaya guda da ya hada jasata itiraha, babu shi. Sai wani hadisi da yake da kamannin haka, shine hadisin musi salatihi, da annabi ya ce ya miƙe idan ya yi sujuda ta biyu. To sai dai aka samu cin karo, ga hadisi a cikin Bukhari a nan ya ce idan ya kai ya yi sujuda ta biyu ya ɗago sai ya daidaita yana zaune sannan ya miƙe. Sai ga kuma hadisin a cikin Sahihul Bukhari, idan ya ɗago daga sujuda ta biyu ya miƙe. Ba akwai alamar cin karo ba? Sai muka ce to malamai me kuka ce? Babban malami al'imamu Dawudi ya ce kai, wannan maganar fa ta maganar ya miƙe, miƙewa tana nihin a zauna ne a nan, domin ana maganar zama ne, ana tsakiyar maganar zama sai aka kawo maganar alƙiyamu, to ana nihin ana ƙara ƙarawa ƙiyamu ɗin da wata lafazin daban. Domin mun duba ƙiyamu da yawa yana zuwa a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah, ba yana nihin zama ba ne. Har fahimtum? Yawwa, almuhimmu wa qumu lillahi qanitina, ma wa qumu lillahi qanitina. To shikenan yanzu sai a ce ba zama a cikin sallah kenan gaba ɗaya. Eh, hal fahimtum? Aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Aqimi salata ana nihin tsaye gaba ɗaya. To sai dai dan shi da dan tatsi ne ko dan kala kato, shi bai ba ruku'u ba sujuda saboda ake amma to ba yan tatsi ne ba ne na hakika. Har fahimtum? Abin da yake so in ce shine babbar fasara ta fi kyau shine wannan faɗa da annabi bai yi ba ta aijasa ta itiraha akan hadisi musi salatihi, yana nihin mustahabbi ce ita jasatu itiraha, ba wajibi ba ce. Da duk annabi ya faɗe ta a cikin sauran hadisai da ta zama wajibi, da ta zama rukuni daga cikin rukunan sallah, in ba ta babu sallah. Faƙad abin da aka fahimta kenan akan wa'annan hadisai. Yanzu abin da ya rage muna guda ne, tattaunawa akan shin menene hukuncin mamu wanda yake jasatar itiraha liman baya yi, ko liman na yi mamu baya yi. Ina ganin karatun da ya rage kenan ko? An gane? Sai dai saboda ainihin kada ya ci mun lokaci, bari mu ci gaba kawai mu kammala, saboda kada ya ci lokaci mu, kada kuma a fara a ce ga hadari nan. Bari ga mu da matsatsen masallaci, Allah ya walwale muna shi ya faɗa muna shi. To muna da abubuwa kamar haka. Na farko za mu karanta wannan littafi, sunanta Sharh Sahihul Bukhari na babban malami Ibn Uthaymin, mujallali 8 ne. Kowa je ne mai shi saya ya gama ganin sunna sosai a ciki. To sai dai mu ga na aqida ta ahlus sunna, babu wani mutum guda da ba zai kuskure ba a duniya, kuma dole mu yarda da wannan. Wallahi aqida ce, in ka kudurce cewa akwai wani wanda ba zai kuskure ba banda manzon Allah, to sunan ka dan bid'a zindiki. Ka san da wannan gaskiya. To me yasa ainihin yan shi'a suka zama zindiƙai?
Saboda sun ce Ahlul Baiti ma'asumai ne, wanda isma annabta ce, isma annabta ce, ba wani wanda zai zama ma'asumi sai annabin Allah. Duk wanda ba annabi ba yana kuskure. Yawa, don haka malami mai Ibn Uthaymin, bari mu ji yaya yake cewa game da abin shahi ainihin wannan magana. Sai ya ce bayan ya karanta hadisin da annabi ya ce, al-Imam Bukhari ya kawo, babu manistawa qa'idan fi wutirin min salatihi, babin wanda ya zauna daram fi wutirin a cikin raka'a mara min salatihi na sallarsa, thumma nahada, sannan ya miƙe. Hal fahimtum? Kaga zal Imam Bukhari yana cikin malaman da suka goyi bayan me? To za mu iya haɗa Bukhari da Uthaymin? Sakelin yana ɗaukuwa. Babu manistawa ƙa'idan fi wutirin min salati thumma nahada. Wai lokaci ka gane sai mutum ya ga abu ƙarar, sai mutum abu ya ɗan buga mashi. Yanzu malamin al-Imamul Bukhari da ya ɗaura wannan babi, ya ɗaura shi ne a goyon baya ko a sokewa? Goyon baya ne. Da haka sai mu ce to Bukhari na ɗaya, duk wani malamin hadisi duniya gaba ɗaya na bayan Bukhari. Eh, babu ja ga kowane ahalus sunna sai zindiki, sai ɗan bid'a zindiki. Allah ya kare mu gare shi. Yace hadathana Muhammad ibn Sabbahi qala akhbarna Hushaymun qala akhbarna Khalid al-Hadza an Abi Qilabata qala akhbarna Malik ibn al-Huwairisi. Yace Malik dan Huwairisi al-Laythi, Malik dan Huwairisi al-Laythi ya ce kewa annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ga manzon Allah yusalli yana sallah, fa idza kana fi witrin min salati, idan ya kasance a cikin raka'a mara ta sallashi, lam yanhad, ba zai zabura ba, hatta yastawiya qa'idan, sai ya daidaita yana zaune daram. Wannan shine jasu ta itiraha a cikin Sahihul Bukhari. To yanzu wannan hadisin bai tabuwa ga kowa, sai dai a ce to mun dai ji annabi yayi, to amma ai saboda tsufa ne. Hal fahimto? Yawa, a'a saboda yayi kiba, a'a saboda bai da lahiya ne, li'illatin ta hadathat. To shikenan, mu dai mun ga hadisi tsantsa. Idan ka ce saboda illa ne, sai mu ji to wani malami shi kuma duk malamai sun ce saboda illa ne. Alhamdulillah. Jama'a, ka mu wuce. Malik bin Huwairith, su matasa ne suka je a wajen koyon sallah a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi a Madina. Na taɓa gani, ka ji hukuncin Allah, na rasa inda na ga maganar. Matasa ne guda 10, amma na yi bincike har na gaji, na kasa samo littafin in karanta adadin matasan. Na kasa, har yanzu ban same shi ba. Da Allah wanda ya samu ya kawo muna. Amma na taɓa jin cewa matasan 10 ne, su 10 ne suka je a wajen manzan Allah, suka yi kwana 21 suna koyon sallan manzan Allah. Malik bin Huwairith shine ciyaman na tafiyarsu a wajen koyon kwas na sallah, matasa masu jini a jika. Da suka dawo, da annabi ya duba ya ga cewa ka yaran nan sun daɗe, ya ga alama dai ana so a koma gida, sai kira su ya ce kai yaya gida? Suka faɗi ga abubuwa na gida. Sai annabi ya ce ku je gida ku koma, in kun je kada ku dawo, ku zauna can, ku je ku koyar da al'ummanku, ku umurce su ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. Ba shi gina ba. Malik bin Huwairith ya dawo. Malik bin Huwairith Allah ya karɓi rayuwarsa a Basara. Don haka ya dinga bin masallatai masallatai bisa umarnin manzon Allah, yana koyar da sallah. Daga cikin koyar da sallah shine sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya bi amana, ya cika alƙawalin da ya da annabi cewa in ya dawo zai ci gaba da karantarwa, kuma ya biya ci gaba da karantarwa. Shi ya koyar da ta itiraha. A cikin masallatan da ya je akwai masallacin su abinan Amr ibn Abi Salima, Amr ibn Abi Salima, o kau Amr ibn Salima, Amr ibn Salima yana cikin ainihin masalla, yana cikin masallacin da ya je koyar.
Almuhimmu, jalsatu itiraha, annabi ya turo sahabinsa Malik bin Huwairith da abokansa su zo su koyi jalsatu itiraha a duniya. Wannan umarni ma ne na Annabi Muhammadu, domin ya ce sallu kamar ra'aytu muni usalli, jalsatu itiraha tana ciki. Jama'a, ko kuma bayanta? Amma duk da wannan dai mun ce mutahabbi ce, kuma mun yarda da cewa mutahabbi ce. Hal fahimtan jayidan? Alhamdulillah. Sa'an nan kar ku manta da hadithin ainihin wato Abu Humaid Sa'idi, hadisi na 700 da ainihin 30 a cikin Sunan Abi Dawuda. Zan ɗan ƙara karanta wannan wurin can na ƙarshe. Thumma yaqulu Allahu akbar, thumma yahwi ila al-ardi, ya je ƙasa ya sujuda. Fayojafi wato baina wato yajahi ibn fayojafi yadaihi an jambaihi, ya nisantar da hannunsa daga hakarkarinsa. Thumma yarfa'u ra'sahu, sannan ya dago kansa daga me? Sujuda ta nawa? Ta ɗaya, ta ɗaya. Wa yuthni rijlahu al-yusra, ya lankwashe ƙafarsa ta hagu. Fa yaq'udu alaiha, ya zauna a kanta. Wa yaftahu asabi'a rijlaihi, ya lankwashe yan yatsun ƙafarsa. Idza sajada, idan ya sujuda. Wa yajudu, sannan ya sujuda. Thumma yaqulu Allahu akbar, sannan ya ce Allahu akbar. Wa yarfa'u ra'sahu. Shine nace maka wanda yake sujuda, yake jalsata itiraha, sai ya dago ya gama jalsata itiraha sannan ya ce Allahu akbar. Nace to ni uzurin da ba shine tsoro, tsoro ne, tsoro ne yasa haka. Tsoron wa? Tsoron mamu da hayaniyan mamu kawai shi yasa shi haka. Amma in dai sunna ake bi, to gata kusa ya kuji. Wayar juda, ya sujuda. Sun mai kule ce Allahu akbar, wayar fa'u ra'asahu, sai ya dago, sai ya ce Allahu akbar, sannan ya dago kansa. Kun gane? Allahu akbar tare da Allahu akbar yake dagowa. Amma sai ka ɗago kai, sai ka zo kai su zuwa, sannan sai ka miƙe dan ɗaya kada a yi maka hayaniya a masallaci. Baka ji tsoron a yi maka hayaniya ba ka aske gemi, baka ji tsoron a yi maka hayaniya ba kaza. To ya za ka ji tsoron a yi ma hayaniya a kan sunnan manzan Allah? To ko da rayuwarka ta ƙare a wajen sunnan manzan Allah, asara kai? Kai baka zan ɗan gata ba? Yan Shan Jafar Mahmudu Adam da aka ƙara da rayuwarsa akan sunna ba ɗan gata ba ne? Babban malamin Albanin Zariya da aka ƙara da sunna akan sunna ba ɗan gata ba ne? Kai jama'a, mu riƙe sunna har mutuwa. Ku tsaya ku ji. Wa yajudu thumma yaqulu Allah wa yarfa'u ra'sahu wa yuthni rijlahu yusra, sannan ya sake lankwashe ƙafarsa ta hagu ga ɗaguwa daga sujuda ta biyu kenan. Fa yaqudu alaiha, ya zauna akan ta hatta raji a kullu azamin ila mawdi'ihi, har sai kowane ƙashi sai ya natsu, kowane gaba ta koma a wurinta ya natsu. Thumma yasna'u fil ukhra, sannan ya aikata ibn ɗaya haka nan. Mithla zalika, wannan kwacin wannan. Idza qama min ar-rak'atayn, idan tashi daga raka'a ta biyu, kabbara wa rafa'a yadayhi, kabbara daga hannayensa. Thumma yuhazi hatta yuhazi bihi ma mankibai, sai sun daidai da kawudinsa, kama kabbara inda fitayi salati. Thumma yasna'u zalika fi baqiyati salatihi, wato hatta idza kanat sajdatu allati fiha taslimu akhraj lahu al-yusra wa qa'ada mutawarrika ala shiqqil aysari. Duk wannan mun riga mun karanta shi. Qalu, sai sahabbai suka ce, su nawa? Su 10. Dan hadisin Abu Humayd Sa'idi ne wannan. Sahabbai guda 10 qalu suka ce sadaqata, kayi gaskiya. Haka za kana yusalli sallallahu alaihi wasallam, haka nan yake yin sallah sallallahu alaihi wasallam. Abu Humayd ne Sa'idi ya siffanta jasatar itiraha daram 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 daram. Sahabbai guda 10 suka ce haka ne annabi yake sallah. Su yanzu waɗanga sahabbai gaba ɗaya ba su san manzan Allah ce nan tsuha saboda tsuha ya yi ta ba. Sai wani wanda ya zo bayan rasuwar manzan Allah da shekaru nawa, waɗanga almajiransa ne fa, waɗanga almajiran annabi ne, suka ce haka ne yake yin. Kuma kada ku manta akwai dargahar ta faru, kun san kafin sannan ko Dan ga farkon hadisin ya ce haddathana Ahmad ibn Hanbal qala haddathana Abu Asim ad-Dahhak, wato Ibn Mukhalladin حول سنة، وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى، وهذا حديث أحمد قال أخبرنا عبد الحميد يعني ابن جعفر أخبرني محمد بن عمرو وابن عطاء قال سمعت أبا حميد الساعدي في عشرة من أصحاب رسول الله. Cikin mutane 10 daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, minhum Abu Qatada, ciki akwai Abu Qatada. Qala Abu Humayd ana a'lamukum bi salati Rasulillahi, ni na hi ku iya sallar Annabi. Qalu suka ce falima, saboda mi? Fa wallahi ma kunta bi akatharina lahu taba'an. Ya zaka ce ka hi mu iya sallar manzan Allah alhali baka hi mu biyayya ga manzan Allah ba, baka hi mu bin manzan Allah ba, baka hi mu bin diddigin Annabi Muhammadu ba. Wala aqdamina suhbatan, baka hi mu, baka riga mu zama sahabi ba ga Annabi, baka riga mu, duk tare muka musulunta. Qala bala, ya ce eh na sani. Qalu suka ce fa'arid, to tashi muna sallan mu gani. Shine ya zo yayi wannan sallar. Bayan ya gama suka ce eh lalle kai gaskiya, haka yake yin sallah. To za Allah yanzu wannan shaida sahabi 10 har da Abu Qatada a ciki. Kai jama'a, shaida sahabi 10 a ce har yanzu kana nan kana shakka abun ga sunna ne, sai ka jira wani malamin mazhaba ya ce maka sunna sannan ka yi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haba jama'a, ya kamata idan za mu yi sunna mu yi sunna mana, kada mu zo muna taɓa kiɗi taɓa karatu, muna bara muna karuwa. Haba jama'a, me amfanin wannan abu? Akwai ban takaici da bakin ciki jama'a, ce sahabi 10 da Abu Qatada, banda Malibul Huwairi da ainihin almajiransa abin nan yan uwan su ma guda 10. Jama'a kun gane? To bari mu ji me Uthaymin ya ce a ciki. Malamanmu ne, yukhdi wa yusibu, muna sai littafansa, littattafan nake da shi nasu suna da yawan gaske. Kuma ko yanzu ina wasiya ni da kaina mu je mu nemi littafin Uthaymin, littafin mu ne na ahlus sunna, amma za ka samu kuskure a ciki. Hal fahimtum? Wanda yake kowa sarautar tutar yaƙin cewa a yi da sata itiraha yan raya da ita a duniya, Muhammad Nasiruddin Albani ne. Amma bari ku ji za mu saba mashi anan, saboda ba Albani muke bi, Annabi Muhammadu muke bi. Hal fahimtum? Bari mu ji. Usaimin yake cewa ala kulli halin, akan dukkan wani hali dai, al mas'alatu fiha khilafun, mas'alan nan tana da khilaf, saɓani. To daga wa gare su? Mu dai ba wata saɓani daga gare mu, mu kam mun bi Annabi Muhammadu, atiullaha wa atiul. Minhum man istahabbaha mutlaqan, daga cikin su akwai wanda ya ce mata mustahabi ne kai tsaye, wanda muna tare da shi, suwa dai su al-Imam Shafi'i. Wa minhum man lam yastahibbaha mutlaqan, akwai wanda ya ce shi gaba ɗaya ba mustahabi bace, suna al-Imam Malik da sauransu. Wa minhum man fassala, daga cikin su akwai wanda ya rarrabe, ya ce a to shi dai bai ce mustahabi bace kai tsaye, kuma bai ce ba mustahabi bace. Wa qala, ya ce idza kanat arfaqa bil insani, idan ta fi sauƙi ga mutum, fa inna Allah ta'ala rafiqun, Allah mai sassauci ne, yuhibbur rifqa, yana son sassauci, fil amri kullihi, a cikin al'amari gaba ɗaya. Wannan hadisi ne na Sahih Bukhari. Wa takunu arfaqa bil yace yawa, wa takunu arfaqa bil insan, sai zama ita ce mafi sauƙi ga mutum, idza taja ilaiha, in ya buƙace ta, min kibarin, saboda girma, aw maradin, ko saboda rashin lahiya, aw da'afin, ko rauni, aw waja'in, ko ciwo, fi mafasilihi, a cikin gabobin shi, aw ma ashaba zalik, ko abin da ya kama da wannan. Wa amma idza kana salima, amma in lahiya kalau yake, fal aslu, abin da asali, an yanhada, ya miƙe, bi quwwatin wani shadin, ya sa'a masun kogo. Wannan shine magana wani quwwatin, eh wa suna mana ya sa'a masuna da quwwatin wani shadin. A hada la naqbaluhu. Yace wa ila hadha dhahaba al-muwaffiq rahimahullah wa fil buguni. Yace akan wannan ne wato al-muwaffiq ya tahi a cikin, in kaji sun ce al-muwaffiq suna nihin Ibn Qudamah al-Maqdisi, shi ake kira Muwaffiqu. A cikin Al-Mughni na Ibn Qudamah al-Maqdisi, shine babban malamin mazhaban abin Hanbaliya. Wa Ibn al-Qayyim, ku kalli abin mamaki, Ibn al-Qayyim, hada Ibn al-Qayyim a can ya tafi fi Zadul Ma'adi fi huda ghairil ibadi, khairil ibadi, Zadul Ma'adi fi huda khairil ibadi, littafin Ibn al-Qayyim Jawziya kenan da ya tara sunnan mazala a ciki, shi ma ya kore jasa ta itiraha. Duk sunan littafin Zadul Ma'adi fi huda khairil ibadi, guzurin makoma game da shari'ar mafi alherin bayan Allah. Sai ya haɗu sosai a ciki yawa, amma ya kore, sai ce to in dai akwai lura sai a yi. Ya ce kun fahimci wannan? Yanzu ana da maganganu guda nawa kenan? Sunna kai tsaye, 'yan sunna kai tsaye. Kuma Allah ya sa ba su Abu da Zahiri ba ne, ba su Ibnu Hazan ba ne, al'imamu Shafi'i ne, ko almajirin Maliki, su ne 'yan kai tsaye. An gane? Shi ga Abu da Zahiri da ya zo cewa wajibi ma ce, ko da yake alhamdulillah ya dawo ya rasa ya ce mustahabi ce.
Malam, kamar Malam Albani shi ne ya ce akan jalsatul istiraha.
Wani ba da Albani? Muhammad Nasiruddin Albani? Ai shi ne sarkin yakinta na ayita.
Tamamul Minna na nasu na.
Ai ka aje Tamamul Minna, ga ma asalin Sifatu Salatin Nabi na niyya, kuma zan baya na yi muku photocopy, na yi muku printing ɗin shi, za ku ga maganganun da ya ce yana mamaki akan ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziya da shi da ainihin al-Imamu wato ainihin Tahawi a cikin sharhin Ma'anil Athari. Ya ce ya yi mamakin Tahawi, duk da yake shi Tahawi ya ce zai kare mazhabar Hanafiya ne, shi kuma ainihin mai Zadul Ma'adi Ibn al-Qayyim ya ce shi al-Imamu Albani kenan, Muhammad Nasir Albani yake, in kun na ce Albani na yi shiru, ina nuhin babban Albani, dan kada kai tsammani ina ce Albani, in dai na Zariya nake faɗa to sai na faɗa. Ina faɗa an gane ko? Yawwa, shi Albani ya ce yana mamaki Ibn al-Qayyim al-Jawziya domin mutum ne wanda yake ɗauke da sunna, mai kare sunna ne. Ya yi mamaki yadda ya zo ya samu talalabiya, sai ce amma ba abin da mamaki ba ne, kowane ainihin ingarman doki zai samu da ya tuttuɓe ya durƙushe. Ya ce to yanzu ya samu tuɓa-tuɓi kenan, don haka an ba shi uzuri domin kullukul khata'una wa khair khata'una tawwabun. Sai ainihin wanga yake cewa walam a'ri li Shaykh al-Islam rahimahullah fiya kalaman, yace ni ban san wani zance ba ga Shaykh Islam Ibn Taymiyyah game da abin da ya shahi ta itiraha, lakinnahu qala, sai dai ya ce idza kana al-imamu la yara jasata itiraha. Yanzu mun kawo akan maganar mu, ku haddace maganar Ibn Usaymin, ya ce walam a'ri li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fiha kalaman, ni dai ban san abin da Ibn Taymiyyah ba ya faɗa wani zancensa game da ta itiraha, ni ban san shi ba. Sai ya ce lakinnahu, sai dai cewa shi ƙala ya ce idza kana al-imamu la yara ta itiraha, yana hakaito wata magana ce ta Ibn Taymiyyah, yace iya abin da ya san Ibn Taymiyyah ya ce shine idan ainihin limami baya jasata itiraha, shine la yaraha, yana ganin ba sunna bace, shi baya yi, fala yanbaghi lil ma'mumi an yajlisaha. Kuna jina? Bai kamata ga mamu ya yi jasata itiraha din, bai kamata
Idan shi liman baya yi.
In liman baya yi. Kuna jina? Tayyib. Walau kana yaraha, ko da shi mamu yana yin ta ta haƙiƙa lil mutaba'a, dan tabbatar da biyayya ga liman, saboda ju'il al-imam li yu'tamma bi ju'il, inma ju'il al-imamu li yu'tamma bihi, fa idza kabbara fakabbiru, wa idza kaza fa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'ina.
Ya yi tawili da wani.
Yawa, yace ai mutaba'atul imami, biyayya ga liman, wa hadha ma gafala anhu kathirun minan nasi, inji Ibn Uthaymin, yace wannan yana daga abin da mafi wato malamai mutane da yawa suka raukana a gare shi. Allazina yarawna istihbabaha, wa'ina suke ganin mustahabbi ne a yita, yajlisuna, suna zaunawa.
Yajlisuna suna zaunawa. Wal imamu qa'imun, ga liman ya miƙe, su ko sun zauna. Ya ce wannan mutane da yawa sun raukana a gare shi, ga su liman baya yi, su sun zauna, liman ya miƙe. In ji wa Ibn Uthaymin? Yana mi kenan, yana zargi ko yana ƙarfafa a yi? Yana hana in dai liman na yi baya yi.
Akan biyayya ga
An gane? In dai liman baya yi, to kai ma mu kada kai. To akan wannan magana ta Uthaymin, wasu daga cikin malamu na sunna suka ce duk wanda liman bai yi ta itira ba, shi yayi baya da sallah. Malamanmu na kusa da mu kuma. Amin. Wannan magana ce ya ɗauka. Wahum ala kulli halin hum mujtahiduna, amma dai su masu ijtihadi ne. Kun ji magana malami ko? Ya ƙi da ya miƙa waya. To yanzu kai da kai sauri kace ba sallar, to ina ka taɓa ganin sallar mujtahidi ta ɓata? Eh, idan mutum ya ijtihadi lada nawa gare? Ana cewa babu sallar ne? Akwai sallar. Ko kun gane maganar? Kenan yanzu ko da liman baya yi, kai ma mu idan kai ka ijtihadi kuma ka raya da wannan sunnar kuma ka samu ladar, illa dai guda ɗaya ka samu saboda ka yi kuskure a ra'ayin wa? Ibn Uthaymin, ba ra'ayin mu ba. Mu kan lada ka samu cikakkatta, dan liman ɗin ya kamata a ladabtar. Shi da bai wace bai wace ya hana, wace kada yi, wacce kai ya yi, wasa shi cewa kada ya yi, shi da ya bar sunnar manzan Allah. Kai ku yi sunnar ku. Lakin laisa kullu mujtahidin musiba. Sai malam ya ce sai dai ba kowane mujtahidi ba ne ainihin yake dacewa ba. Sai malam ya ce fasawabu, abin da a daidai, Ibn Usaymin ko, annahu man taba imaman la yajlisu, duk wanda ya bi limamin da bai jalsa, fa innahu la yajlisu, to ba zai jalsa ba shi. Amma man taba imaman, duk wanda ya bi limami ya jalisu, yana jalsa, fa innal afdala, to abin da yahi an ya jalisa, yayi jalsa, walau kana la yaral julusa, ko da shi baya ganin, ko da shi baya yin ta. Ku gane? Amma ku auna maganganun Uthaymin a nan, cewa yi wasawabu annahu man taba imaman la yajlisu, duk wanda yawa liman yake bin liman, liman baya jalsa, fa innahu la yajlisu, to shi ba zai jalsa ba mutlaqan.
Wato wata maslaha yake so ya kawo tsakanin mamu da liman.
Eh, mutaba'a daɗin ta liman. Ku fahimci magana ta. La yajlisu, kada ya zauna. Amma man ta bai imaman ya jalisu, amma wanda ya bi liman yana jalsa, shi ko baya yi, to abin da ya yi shi ma ya zauna. A gaishe ka Bakaro, a shekara ko ba Bakaro ba ne wannan? Ya ba su suke ne? To na ga na zakara suke suna da irin wannan basira sosai haka. Har bayan ku lura da kalmominsa, mutumin da ya bi liman, liman baya jalsa, to kada ya jalsa, ya sha toka. Amma mutumin da liman na jalsa sai shi ko baya jalsa, to ya yi jalsa. Ka gani yanzu me yake nuna? Ina ra'ayi yake? A dai bar jalsar nan kawai.
Ta fi ta'akidi, ta fi ƙarfi a kan
Shi kan shi liman ma ya bari. Ka gane me ya kamata? Abin da ya kamata shine duk wanda ya bi limamin da bai jasa, to kada ya jasa. Duk wanda ya bi limamin da ke jasa, to ya yi jasa.
Eh, abin da ya kamata.
Kun gane? Tunda ana magana akan mutaba'a ne.
Kowace ta fito da ƙarfi.
Ko shi ta fito da ƙarfinta, amma ta farko sai ta hito babu ƙarfi, ai da ƙarfi kai, ta biyu ta hito ba ƙarfi. Ya ce to shikenan, walau kana la yarjulusa li'anna mutaba'atul imami wato muhimmatun jiddan, domin biyayya ga liman muhimma ce sosai. Wali hadha saqada tashahhudul awwal, sai ce dan haka tahiya ta farko ta faɗi anil mamumi ga mamu idza qama al Imamu, idan liman ya tashi anhu yabba tahiya sahawan dan rabkanuwa, ma'a annahu, cewa tare da kasancewar ita tahiya ɗin nan min wajibati salati, tana daga wajiban sallah.
Ya kawo mahallu shahidi. Idan tahiya liman ya raukana ya bar tahiya ya miƙe, kuka ce mai subhanallahi sai bai dawo ba, to me za ku yi ku? Za ku bi shi ko? Me yasa ba za ku zauna ku yi tahiya ba? Saboda bin liman ne. Amma wajibi ce kuka bari ko? To me yasa liman bai yi jasata ita ba, kai za ka zaunawa abin da mustahabi ce? Kun gane maganar? Yayi mi kenan? Ya soke gaba ɗaya. Har fahimtum? To alhamdulillah. Bari mu je gaba. Wannan shine maganin abin ya ce wasiyati fi bab allazi ba'dahu ma yadullu ala anna rasul sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu hal haja. Akwai babe da zai zo nan gaba wanda zai nuna annabi yana yin ta dan buƙata ne, ba dan sunna ba. Ka je ka karanta da kanka gano abun. Mun karanta mun bi, ba wani abu a ciki. Kun gane? Tayyib. Yanzu sai mu je abu na gaba. Ibn Uthaymin ne ya ce Ibn Taymiyya, kun gane? Bai yi wata magana akan jasata itiraha ba. To ga ainihin littafin Ibn Taymiyya, Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya. To bari mu karanta mu gani inda Uthaymin ya ɗauko ma mu ɗauko a wurin. Shi ilimi yana da ‘yanci. Idan za ka yi magana akan ilimi, ka je ka ɗauko ilimin daga asalinsa. Kar ku manta mun bar Uthaymin akan wata gaba cewa tun da aka bar tahiya to dole a bar jalsa. Kun gane wannan? Amma kar ku manta can raukanuwa ce. Kun gane? Nan ko ba raukanuwa ce, da gangaye ba sunna. Ɗaya kenan. Na biyu, zaman tahiya yana da tsawo, zaman jalsa gajere ne. Akwai wannan alƙiyasu ne ma alfariki, ƙiyasi ne ba tare da farik, ba daidai abin yake ba gaba ɗaya. Da fatan yawa kuna bi ko? To bari mu ji da malam ya ce Ibn Taymiyya, da malam ya ce Ibn Taymiyya bai yi magana akan wannan magana ba. Aka ce wasu ila rahimahullahu, an tambaye shi Allah ya ji kansa, an rajulin ga mutum yusalli ma'amuman, yana yin sallah a matsayin mamu, wa yajlisu yana jalsa bainar raka'ati, tsakanin rako'i, jalsatal istiraha, jalsa ta istiraha. Magana ta zo kuma ta zo ba? Walam yaf'al dhalika al-imam, shi ko liman bai yi ba. Fa hal yajuzu dhalika lahu, shin haka ya halatta a gare shi, shi mamu? Wa idza jaza, idan haka ya halatta, hal yakunu munqisan li ajrihi, shin yana zama ya tauye ladashi? Li ajli kaunihi lam yutabi al-imam, dan kasancewa bai bi liman ba, fi sur'atil imami, a cikin saurin liman, dan abin da suke cewa da liman yayi kai. Fa ajaba Ibn Taymiyya ya ce jalsatul istiraha qad thabata fi sahihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalasaha. Hal fahimta jaidan? Jalsatul istiraha ijmalan ya tabbata a cikin sunna ingantatta, hakika annabi Muhammad ya zaune ta. Kaga an gama. To zai idan ka hada shi Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim al-Jawziyya, ya za ku ce? Ibn Qayyim al-Jawziyya almajiri Ibn Taymiyya ne. Ga malam ya tabbatar, ga almajiri ya soke, kuma ba dalili. Ko? Inda akwai dalili sai mu ce ba damuwa, malam ya yi kuskure, Allah gafarta mashi da lada ɗaya. Lakin tara da ulama, sai dai malamai sun yi kai da kawo, hal fa'ala zalika min kibari sinni lil haja, shin ya aikata wannan saboda yani girman shekaru ne, tsufa, saboda buƙata, aw fa'ala zalika, ko ya aikata wannan li'annahu min sunnati salati, dan yana cikin sunnar sallah ne. To idan muka lura yanzu Ibn Uthaymin ya ce bai san wata magana da Shehul Islami yayye ba game da sai itiraha. Yanzu na wannan ba magana ba ce ƙarama. To yanzu Uthaymin shi kenan mutunci ya zube a hannunmu kenan. To me yake faruwa? Malami yana da wata matsala.
Galiban akwai abubuwa da yawa wanda shike idan ka tashi cikin wasu malamai da ba sa da wannan fatawa suka ɗora ka akan wani abu na ilimi, to galiban mutum yakan yi ta ƙalidanci, wannan ainihin zahira da naza'a sai ta ja mutum, sai haga ya faɗa cikin kuskure ba tare da ya yi kyakkyawan lura ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine Ibn Uthaymin ƙila bai tsaya ya yi bincike ba lokacin da ake mashi tambaya ko lokacin da yake rubutawa, ya yi amfani da tsohon karatu ne. Galiban idan mutum ya yi amfani da tsohon karatu, galiban tsohon karatu ba dole ba ne ya zama abin da ka hadace yana na har yanzu. Kana iya ɗauko kuskure da yawa. Wani lokaci idan muka yi wa'azi, muka je muna sauraren abin da muka yi wa'azi, sai mu ji kurakure na wata magana da muka ɗauko ko wata magana da muke faɗa a nan take mun yi kuskure, ba haka ya kamata mu faɗa ba. Ina fata an gane ko? Yawa, amma dai ba akan fatawar ba, wani lokaci akan fatawar ma. To muna tsammanin Ibn Usaimin ya ɗauko abun ne ba daidai ba, ƙila tsohon karatu ne ya dogara da shi. Ina fata an gane ko? Domin duk wanda ya ce Ibn Taymiyya bai magana ba, amma ga Ibn Taymiyya ya yi wannan magana, bai yiwuwa ya ce bai yi magana ba, tun daga ta ai zahira. Har fahimtum? Dama magana saɓanin malamai mun riga mun san shi ai tuntuni ko? Yanzu kawai tasiri salisin ne. Faman qala bithani, duk wanda ya faɗi magana ta biyu cewa sunna ce, istahabba, to ya maishe ta mutahabbi. Ka qauli Shafi'i, kamar Shafi'i, wa Ahmad, kamar Ahmad, fi ihda ruwayataini, a cikin ɗaya ruwayoyi guda biyu. Me ba ku sani ba a ciki? Wannan duk kun riga kun karanta ko? Dan mu nuna muku cewa yanzu karatun an riga an ƙure ki, yanzu ana saukowa ne kuma babu wani abin da ya rage wanda ba a taɓo ba. Sai ce wa man qala bil awwal, wanda ya ce magana ta farko cewa lalura ce, lam yastahibbaha, bai mai da ita mustahabi ba, illa inda alhaja, sai dai a wajen buƙata. Ka qauli Abi Hanifa wa Malik, kamar magana Abu Hanifa da Maliki. Ba ku san da wannan ba? An riga an san da wannan. Wa Ahmad fi riwayat al ukhra, da Ahmad a wajen ɗaya riwaya, amma mun san riwaya ta farko ai ya bari ya dawo ne ko? Wa man fa'alaha lam yunkar alaihi. To ga amsar da aka yi mashi. Idan mamu ya bi liman, liman baya yi, shi mamu yana yi, to man fa'alaha lam yunkar alaihi, duk wanda ya aikata ta ba za a yi mashi inkari ba, wa in kana mamuman, ko da mamu ne. Kuna ji na? Ya kamata wato ainihin Ibn Uthaymin ya kawo wannan magana, amma da yake ra'ayinsa ne ya kore ne kila, ko kuma a'a ya mance maganar, sai ya rubuta ya hukunci akan abin da malam ba shi ya faɗa ba. Abin da malam ya faɗa din yana nan gaba kaɗan. Shi ma malam zai dawo daga baya ya ce eh, ƙara mamu kar ya yi, zai faɗa. Amma kun ji dai abin da ya faɗa ko? Wa man fa'alaha lam yunkar alaihi wa in kana mamuman. Magana shi ta farko kenan. Duk wanda ya aikata ta, liman baya yi, shi yana yi, to ba za a yi mashi inkari ba ko da mamu ne. Likauni ta'akhuri, saboda jinkirin da aka samu, bi miqdari ma laysa huwa min al-takhalluf al-manhi anhu, domin dan jikin da aka samu gwargwadon jinkiri ne wanda ba a zargin mai yin sa, ma'ana zargi ne wanda ba hana shi ba, yani dan jinkiri ne wanda ba hana shi ba, ba a zargin wanda ya yi dan jinkiri, ba kamar jinkirin Fatiha ba ne, tahiya. Ana tare da kuwa? Tahiya daban, jalsa daban. Yace inda man yaqulu bi istihbabiha, ga wanda yake faɗa cewa mutahabi ce. Yace wa hal hadha illa fi'lun fi mahallin ijtihad, ya ce wannan ijtihadi ne, lada ɗaya in an yi kuskure, lada biyu idan an yi daidai. Fa innahu qad ta'arada fi'lu hadhihi sunna indahu wal mubadaratu, ya ce ila muwafaqatil imami. Yace sai dai kar ku manta, aikata wannan sunna ita kanta ta zo daidai da ta ci karo, ita dai aikata sunna ne, sannan bin liman ma sunna ne ko? To yanzu wanda za ka bari, wanda za ka yi? Fa inna zalika aula mai takhallufi. To abin da yafi shine ka bi liman, yafi ka zauna ka yi jasata itiraha. Kun ji malam ya sake dawowa ko? To ku je mu ji. Lakinnahu yasirun, sai dai kuma fa zaman nan dan kaɗan ne. Yanzu malami yake kenan?
Yana shafe ta.
A'a, ba yana shafe ta ba, yana taraddudi dai, yana taraddudi, yana sai yanke, Yana ganin kai abin nan bai zai yanku ba, don wancan sunna ne, tunda ya ce ya tabbata a sunna ma annabi yayi. Ko kun gane? To haka kawai ahlus sunna ya bugi gaba ya share sunna, matsala ce. Idan aka samu hadisai, haɗa su ake yi gaba ɗaya, wannan ya inganta, wannan ya inganta. Mutaba'a ta liman hadisi ne, jalsatu itiraha hadisi ne. To ya za a yi? A ahlus sunna dole ya aiki da su gaba ɗaya. To amma ya za a yi aiki da su? Fasara mithlu ma idza qama min tashahhudi, sai ya zama kamar kwatankwacin liman sai ya tashi daga tahiya ta farko, qabala an ya kammala hul mamumu, kahin mamu ya kammala. Liman ya yi tahiya ya kammala, mamu bai kammala ba, sai liman ya tashi. Wal mamumu ya rashi ko mamu yana ganin annahu mustahabun, ai mustahabi ne. An gane ko? Sai ya zauna sai ya kammala. Yanzu shikenan ya ƙibin liman kenan, sallar shi lahiya lau take. Kuna ganewa? Kun ga Ibn Taymiya ya sa'a ma Ibn Usaymin. Tayyib, yace aw mislu an yusallima, ko ma liman ya sallame, wa qad baqiya alaihi yasiru min du'a'i, shi ma mu an dan samu jinkiri bai gama wata addu'a ba ya kaɗan. Hal yusallimu aw yatimmahu, shin zai sallame ko zai tsaya ya kammala addu'a shi? Sai ya mishi da question mark. Kun ga magana ma'ana zalika zai iya tsaya ya kammala addu'a shi. Kaga bai bin liman ba, ai ya sa ma liman. To amma ya sa ma liman din fata fata ne ko kuwa? Kenan akwai sa'a ma liman da ba ta taba komai. Amma ku tsaya ku ji malam abin da ƙarshe yayi, ya ce wa mithlu hadhihi masail, sai dai inda matsaloli gaba ɗaya hiya min masail ijtihadi, yana daga cikin mas'aloli na ijtihadi. Wal aqwa, abin da yafi, anna mutaba'atal imami aula, abin da yafi ƙarfi shine ka bi liman min takhallufi, bisa ga ainihin takhallufi, ka ce ka tsaya ka kabina li fi'li mustahabin, a wajen aikata mustahabi ka fasa wannan jalsa din yafi, in ji Ibn Taymiyya. Kaga ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, daga ƙarshe ya ce kawai dai a bar jalsa na abin liman kawai, in dai liman baya yi,
Saboda sunnar bin liman ta fi ƙarfi.
Saboda sunnar bin liman ta fi ƙarfi. Jama'a kun gane? Tayi. To da Ibn Taymiyya da Yahaya dan Sharifuddin An-Nawawi, waye malamin wani, waye gaba da wani? Nawawi an gaba da Ibn Taymiyya koko Ibn Taymiyya an gaba ga Nawawi? Nawawi a gaba gare shi ko? Sai da Ibn Nawawi ya rasu shekara 55 sa'an Ibn Taymiyya ya rasu. Na lissafa akan rasuwarsu ne ba haihuwa ba. To bari mu ji, ku je ku nemi littafin Sharhul Muhazzab, ku je ku nemi Sharhul Muhazzab na al-Imamu, wato al-Majmu'u Sharhul Muhazzab. Ku je ku nemo mujalladi na 3 a nawa bugu ne, mujalladi na 3 ne, shahi na 435 a cikin Kitabu Salati. Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, juz'i na 3, shahi na 435 a cikin Kitabu Salati. Ku je babin siffar sallah, kuma ka je akan babe na gashi nan, masailu ta ta'allaqu bis sujudi, masailu ta ta'allaqu bis sujudi, nan zaka buɗowa a cikin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab na babban malami Yahaya dan Sharafuddin An-Nawawi. Shine yawa Sahihu Muslim sharhi, wanda har yanzu ba a samu irin shi ba, sai dai kila wannan Albaharul Muhit Athajis, kila shi ɗaya ne zai shahe shi. Mi ya ce? Ga abin da ya ce, ya ce ƙala ashabuna, mu malamanmu gaba ɗaya na mazhab Shafi'iyya sun ce walau lam yajlisil imamu, da a ce liman bai zauna jasata itiraha ba, fajalasa hal mamumu, mamu ya zauna ta, jaza. In sake karanta: falau lam yajlisil imamu jasata itiraha, da liman bai zauna jasata itiraha ba, fajalasa hal imamu, limamin ya zauna ta, jaza, jaza.
Fajalasa al-mamumu, mamu ya zauna ta jaza. Wala yadurru zalika takhallufu, wannan jinkirin da zai yi baya cutar da shi, li'annahu yasirun. Ku kalli Ibnu Taymiyya da hasken kwakwalwar shi, ya fahimci zaman yasirun ne. Ya je ya dawo, ya je ya dawo, daga ƙashe ce kai a bari. Amma kai da kanka ya ce a bari, kai kasa akwai wani abu a ransa. Kuna ta da ni? Amma wanda yake gaba da shi kafin a haye shi ya ce li'annahu yasirun, zama ne ɗan kaɗan. Wa bi hadha farraqa ashabuna bainahu wa baina, haka malamu suka bambance tsakaninsa wa baina law taraka tashahhud al-awwal, da a ce zai bar tahiyya ta farko. Magana da Usaimin ya kawo sai gasa carab Nawawi ya kawo ta ya darje ta, ya ce da mutum liman zai bar tahiyya ta farko to dole mamu zai bi liman, amma da liman zai bar jalsa mamu zai jalsa, domin ɗan zaman kaɗan ne. Jama'a ko kun fahimta? La ya durru, ba ka ji kai karan kanka a jikinka cewa ka daina bin liman, bai dai sunna ba ne, kai ka tsaya kai me kai sunna ka shike magana ta ƙare. Sun makara sannan har ya kai ya ce wa alam ka sani annahu yanbaghi li kulli ahadin, ya kamata ga duk wani mutum an yi waziba ala hadhihi jalsa, inji ibn inji ibn an-Nawawi, ya kamata duk wani musulmi ya tsaya ya mai da hankali ya lizanci wannan jalsa, lisihhatil ahadisi fiha, saboda ingancin hadisanta, wa adamul mu'arid sahihi, da rashin wanda yake ba hadisi ingantacce da ya ci karo da wannan jalsa laha, wala wato taghtarra bi kasratil mutasahilina, kada ka rudu da yawan mutanen da suke da sakaci bitarkiya gabarinta. Kamar yadda shi can Usaimin ya ce akwai mutane da yawa suna tasahuli, suna sakaci, suna yin ta ba tare liman ba. Sai ga shi ko ya haɗa Sharbuddin can ya ce ina kada ka yadda ka bi waɗanda ba su, idan kaga duk duniya ba ta yi to kai ka yi, sunnan manzon Allah ce, kowa kabarinsa daban. Jama'a kun gane? Faqad qala Allah ta'ala, nawa yake cewa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya annabi ka ce idan kun kasance kuna son Allah to ku yi mani da'a. Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai so ku kuma ya gafarta muku dhunubanku. Wa qala ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da annabin ya zo muku da shi ku riƙe shi. Dan haka yanzu a karatunmu ya kawo akan hukuncin. A babban malami Ibn Uthaymin ya ce idan liman yana jalsa to abin da ya fi kyau ga mamu ya yi me? Ya yi jalsa. Wannan abin da muke so kenan. Idan liman baya jalsa, ko liman baya jalsa, Yahaya dan Sharfuddin Annawawi ya ce mamu ya jalsa shi. Ko kun gane? Yawwa, Uthaymin da ya ce idan liman ainihin yana jalsa mamu ya yi, ya kafa dalili ne ba da hadisin jalsa ba. A'a, da hadisin mutaba'a, da hadisin bin liman ya kafa. Shi kuma Yahaya dan Sharfuddin da ya ce liman in ba ya yi Imamu ya yi, ya kawo dalili da hadisin jalsa ne. To ya soke hadisin mutaba'a? Bai soke ba. To yanzu da su Uthaymin da Nawawi, wane ne ya haɗa hadisan duka biyu ya aiki da su? Wane ne ya katse guda ya falle mai kai? Nawawi ya haɗa su gaba ɗaya duk an aiki da su ko? Wane ne ya katse ma guda kai? To Allah ya gafarta mashi. Jama'a kuna fahimta ta? Haka ake haɗa hadisai, ba a yadda a soke hadisin manzon Allah, ba zai yiwu ba. Eh, bai so kuwa, saboda wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sa'an nan idan aka waye gari mamu ya ƙi bin liman a wajen sassan itiraha, liman ya ɗago daga jalsa, ya ce Allahu akbar, ya ɗago ya jalsa.
Mamu da ya ɗago sai ya ƙi yin jalsa sai ya wuce. Me yasa don Allah kuke barin waya haka rubinan? Ta yi mana ɗazu kuma yanzu kun sake barin, sai ka ce ba 'yan agaji ba. Idan liman baya jalsa, yana jalsa, sai mamu ya ƙi yin jalsa sai ya ɗaga, me hukuncin sallar shi? Babu sallah? A'a, wanda yake da magana ya magana shi. Ta yi ko ba ta yi ba? Idan ka ce sallar ba ta yi ba, za a kawo dalili ne da hadisin mutaba'a ko? Sai mu ce to ai mutaba'ar, rashin mutaba'ar ba ta da yawa, ma'ana ɗan tahiri ne kaɗan, hukuncinsu ɗaya da ainihin mamun da ainihin ya yi jalsa liman baya yi, hukuncinsu ɗaya ne. Ɗan mutaba'a haɗi ne kawai na hadisai. Don haka a gare mu wanda ya yi jalsa yana da lada, wanda bai yi ba ya yi asarar lada, sallar shi lahiya yake, ya bi liman ko bai bi liman ba. Jama'a ko kun fahimta? Bisa ga maganganun manyan malamai da suka gabata, waɗanda suka yi kusa ko kuma suka yi daidai da sunnan manzon Allah. Abu na ƙarshe kayan ba damar yin tambayoyi shine ina kira ga malaman ahlus sunna da idan sunna ta tabbata to don Allah jama'a mu aje saɓani can, mu rungumi wannan sunna, mu ƙarfafi mutane a wajen ɗabbaka wannan sunna. Alhamdulillahi yau ko National Mosque ka zo, ko National Mosque ka zo kai yi sallah a cikin jam'i, za ka ga adadin musulmai da yawa suna ɗabbaka wannan suna cikin su itiraha ko a National Mosque ne. Shi yanzu jama'a sai mu ƙoƙari mu kacike mutane daga wannan sunna, mu dawo ga rashin yin ta, koko mu ƙarfafa mutane ya fi, tunda sunna ce ta Annabi Muhammadu, ba wanda yake shakka da sunna ce. Saɓani ya kamata mu dinga ƙarfafa, koko mu dawo mu dunkule akan wa atasimu bi hablillahi jami'an. Wa atasimu ya kamata mu yi yan uwa. Dan haka mai ƙarfafa a yi sunna yahi wanda yake ƙarfafa a batta. Ba ma ganin ainihin girman duk mutumin da yake ƙoƙarin a bar sunna ko da mustahabi ce. Mun yi ganin girman mutumin da yake ƙoƙarin a horar da jama'a, a kwaɗaitar da su, ba wai a tirsasa su ba. Wa ya taɓa tirsasa ka sai ka yi? A'a, a kwaɗaitar da mutane, a nuna musu muhimmancin bin sunna. Wannan shine muke ganin girmansa kuma shi muke tare da shi. Kuma wannan mutum dottijo ne, tsoho ne, yaro ne, matashi ne, ya yi karatu a university ne ta Madina, datta ya yi komi ya yi a duniya. Tunda muka bar maganganun su Ibn Taymiyya, muka bar maganganun su Maliki, wallahi za mu bar magana kowa mu riƙe sunan manzon Allah. Kuma wannan shine abin da ya kamata mu gina mutane. Sunnan nan kaɗai wace za mu bi mu gamu da Allah muna addini. Duk wani abu da ba ita ba, ba idan aka gamu da Allah ana yi ba addini ba ne ba. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala taimaka muna. Ina ganin nan ne ƙarshen karatun mu na jisatu itiraha. Wa alaikum assalam wa qara'inu illa bil qara'in. Yawwa, yanzu za su kawo illa. Illa bil qara'in, sai idan an samu qarina. Dan shi al'amru yufidu alwujuba, yufidu alistihbaba, yufidu al-mubaha, yani aljawaz, yufidu al-makaruha, yufidu tahrima. Duk amru ne, duk amru ne. Idan an samu amri, to amri wato ƙarina ce za ta tabbatar da shi. Asalinsa na farko shine wajibi. To idan wajibi ne, to na hayon adadihi ba yadda za a in an ce a yi sallar asuba har raka'a huɗu, kun gane? To an hana a yi ainihin raka'a uku ko a yi raka'a biyar ko takwas. Duk wani kishiyar huɗu an hana, saboda wannan al'amru ne yufidul wujuba. An gane ko? To wannan ɗaya kenan. Akwai al'amru yufidul istihbaba, amri wanda yake ba da fa'ida ta mustahabbanci, shine wanda aka gano a cikin wannan amrin akwai wasu dalilai suke nuna wannan abun ba wajibi ba ne, amma mustahabi ne, kama a umarnin jasatu itiraha.
Da aka samu annabi ya koyar da musi'u salatihi, mai koyar mai wanda ya zo ya bata sallar nan, annabi ya ce mashi ya ta itiraha. Can kuma sai ga annabi ya ce ya miƙe. Wannan faɗar da annabi ya nuna jalsa ɗin ba wajibi ba ce, amma mustahabbi ce. To da haka yanzu kenan idan mutum ya yi sallah bai jalsa itiraha ba, sallar shi ta yi, domin ga annabi ya ce ya miƙe. Ma za yufidu hadha al-amr? Al-amr al-awwal yufidu al-istihbaba. Ma za yufidu hadha al-amr الثاني? Yufidu istihbaba amr al-awwal. Wato umarni na farko yana nuna farko, umarnin farko ka zauna daram wajibi yake nunawa. Sai ga umarni na biyu ya zo ya ce ka miƙe. To yanzu wannan umarni na biyu ya rage ma wancan umarni na farko ƙarfi, ya rage ma umarnin farko ƙarfi daga annabi. To yanzu ya zama kenan wancan umarni na farko an taka mashi burki, ya zama mustahabbi. Da dukkan annabi sai da ya gama dukkan maganganun gaba ɗaya, kawai zauna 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 a cikin Buhari, to da shi kenan sai ya zama wajibi ne, dan ba a samu ƙarina ta rage mashi ƙarfi ba. Ina ba an gane ko? To kaga yanzu kenan an samu umarni da ya nuna mai mustahabbanci. Kamar umarnin mustahabbanci na subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, akwai addu'ar da ba ita ba. To ya nuna kenan tunda akwai wasu addu'o'i ba ita ba, kana iya barinta ita kai wata litanawwu. To ya nuna kenan kana iya subuhu qudus rabbul malaikati war ruh. To kenan wannan dukkan su mutahabbai ne. Ina fata an gane ko? To akwai umarni su malaman usul fiqi su suke zauna su aza dukkan umarni gaba ɗaya akan fefe a ofishinsu, su yi mashi daidai, su gano mukuta da hukumihi, abin da yake iya hukuntawa. Sai kuma al'amru alladhi yufidu aljawaz, umarni ne amma yana ba da fa'ida wato jawazanci, yani halacci. Kamar yanzu umarni misali na fa'iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, idan kuka gama sallah ran sallar juma'a, to duk ku tashi ku yi ta masallaci, fantashiru fil ardi, ku watsu a bisa bayan ƙasa. Fantashiru umarni ne, to na wajabci ne? A'a. Mustahabi ne? A'a. Menene? Halal ne. Domin akwai wanda idan suka yi sallar ba sa hita a masallacin annabi, shi ma annabin bai hita. Idan kana da buƙata ya halatta bayan an gama sallar ka tafi. A gane? Idan ba ka da buƙata ai ka zama ka shikenan. Dan haka yanzu wannan al'amru yufidu aljawaz. Akwai umarni da yake nuna makaruhanci, ba zan iya kawo misalinsa ba, amma zan iya kawo misalin umarni da yake nuna haramci. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Nan faman sha'a falyumin umarni ne na wajabci. Faman sha'a falyakfur, falyakfur umarni ne amma na haramci. Ina ba an gane ko? Idza lam tastahi fasna ma ita. Idan baka jin kunya, aikata abin da kaga dama. To me yasa aka gano wannan umarnin na faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur, falyakfur umarni ne na haramci? Saboda qarina faman sha'a falyumin. Kun gane? Tunda an ce wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirta, to yanzu me Allah yake so kenan? Imani. To yanzu ya kafirta kenan kyacewa ce ko? Kyacewa ce, wato me ake kira kamar cize dan yatsa ne, je ka kafirta. Ko kun gane maganar? Yau to kaga yanzu umarni ne yake da na haramci, amma ta yaya aka gano haramci ne? Saboda Allah wala yarda li ibadihi al-kufr. Qur'ani ma ne, wala yarda li ibadihi al-kufr, inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. To wa'annan qara'ir su suka nuna faman sha'a falyakfur ba umarni ba ne na jawazanci ma, ballantana a ce na abin na mustahabanci, a'a, umarni na haramci. Idza lam tastahi fasna ma ita, idan ba ka jin kunya aikata abin da ka ga dama. Ina ba an gane ko? Yawwa, tayyib. Yanzu ya aka yi aka ga cewa aikata duk abin da ka ga dama cewa umarni ne na haramci? Saboda idza lam tastahi, in ba ka jin kunya. Amma ya annabi cewa alhaya'u min imani, to kenan ya nuna in dai ba ka jin kunya to ba ka da imani. Dan haka duk abin da ka ga dama za ka iya kai. To kaga kenan qara'inu Na nassi ko ƙur'ani ko hadisi su suke hukunta al'amari ta hanyar ilimin usul fiqhi, sai a fitar da hukunci akan mas'ala cewa wannan umarnin ko dai farilla ne, wajibi ne, ko dan farilla da ita da wajibi ɗaya ne, ko kuma mutabi ne, ko ja'izi ne, ko makaruhi, ko ma haramun ne gaba ɗaya. Al'amru bi shay'i nahyun an diddihi. Misali kamar a ce riƙe hannu a wajen sallah, ko annabi ya yi umarni a riƙe hannu a wajen sallah, ko an samu wata ƙarina da ta nuna annabi ya yi sallah da sakakken hannu? To yanzu na hayan abduddihi, don ba wata ƙarina guda ta sarrafa shi, babu ta. Idan mutum ya je a wajen makabarta, ana wa ainihin mamaci addu'a ne bayan an rihe mamaci, a fuskanci gabas a ce Allahumma sabbithu, Allahumma sabbithu, Allahumma sabbithu, a ta mashi addu'a. Malamai ba suka ce kwatankwacin za a yanke raƙumi a raba ma talakawa naman shi. To sai kuka zo kuka ce to ga annabi abin da ya koyar, ko ga koyarwa ta annabi, sai kuka ce to a kawo salati 10 ga annabi, a kawo qul huwallahu 11, a kawo ayatul kursi 39, a kawo kaza, a kawo kaza. To yanzu kaga ai an gwadi yadda za a yi wannan abun. Kun gane? An gwada, an yi umarni, an koyar da yadda za a yi. To wannan koyarwa ta kange wani abun da za a yi na wata siga ba wannan ba. Kun gane magana? Sai mu ce to yanzu addu'a a makabarta, a ce a kawo salati 10 ga annabi, ai kaza ai kaza, bid'a ce domin ta sa a makarantar wan manzan Allah. To amma a wajen sata itiraha ba mu da mu ce idan mutum ya sata itiraha yayi sallah ba ya sata itiraha bid'a ce, babu, ba dama. Ko saboda mi? Akwai qara'inu da yawa. Ƙarinar da babba ita ce wannan hadisi ne musu salati. Annabi ya ce ka zauna ka yi sata itiraha, daga nan kuma sai ya faɗa ya ce ka miƙe a wata riwaya, dan ya nuna maka cewa wancan mustahabbi ne, in ba ka yi ba sallar ka ƙalau take. Jama'a ko kun gane? To kenan yanzu duk wannan abin da muke yi muna ƙoƙarin kare mustahabbi ne, kuma dole mu ƙara da mu a wajen bayanin mustahabbi, domin yana daga cikin abin da Allah ya halicce mu bauta mu Allah da shi. Domin da Allah ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ana bauta wa Allah da mustahabbi ne da wajibi. Ana bauta wa Allah ne da ainihin nisantar makaruhi da nisantar haramun. Wa'innan da su ake bauta wa Allah. Har fahimta jayidan? To don haka dole muke tsaya mai bayani akan wannan abun. Almuhimmu dai al'amru bi shay'i nahyun an diddihi. Duk abun da aka zo aka yi umarni a kansa, kuma ba wata ƙarinar da ta nuna ana iya yin saɓanin hakan, to nahyun an diddihi. An riga an hana zowa da wani abu daban. Kamar yanzu misali idi ana yi ne 1 ga watan Sha'aban ko 10 ga watan Zulhajji. To ba a samu wata ƙarina da ta canza ba ko? To yanzu duk wanda ya zo da wani idi ba wannan ba, ko ya zo da shi misali 9 ga wata, kun gane? Ko sama da haka misali, ba a samu ƙarina ba, to na hayin abdudihi. A taƙaice dai ina ganin ko da ƙoƙarin amsa maka tambayar ka. Shawwal nake son cewa, 1 ga watan Shawwal nake son cewa. Ina ganin jama'a an bayyana, amma ƙarar ka gyara mani. Shukran jazilan. Wa alaikum salatu. Na mala.
Ya ce kenan to shi jalasatul istira ya tsaya a salloli na farilla ne kawai ko hadda na nafila?
Sallah gaba ɗaya sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallar gawa kawai ne ba a waje sata itiraha. Har fahimta? Ce ne sallar gawa. Amma duk wata sallar da za a durƙusawa a wa Allah sujuda, muddin ta kai raka'a biyu za a zata itiraha. Na malam muna zuwa, bari za mu zo. Ku yi haƙuri jama'a, yau ƙarshen karatun ne, ba da sai in tashi wani ba a bai tambaya ba, tunda dai babu hadari. Malam.
Nakan ga liman yana yin zaman jalasatul istira amma mamu sai su dan wato su ki dagowa.
Aha.
Zaman.
'Ya'yan nan kuma sai su ɗauko bayan miƙe. Su kuma imamai na ga su ma suna yi a ɓoye haka, misali ba mamu ɗin ba san me suke yi ba. Suna zaune sai sun gama zaman sai su Allahu Akbar su daga sama. Shi mamu bai san me aka yi ba. Daga nan masu yi sai su yi, wanda ba sa yi kuma su yi. Tambayar da nake so.
Shukran. Na farko malam yana magana akan mamu wanda idan liman yana jasata itiraha, to zai kwatanta gwargwadon yadda jasata itiraha liman ya dago ya ga jasata itiraha, shi yana can kahi. Saboda baya kada ku za a yi magana mai nauyi fa. Allah shi da iko. Ko me yasa? Can da baya cin magi, iyayensa ba sa cin magi, ga suna cin magi. Ko ba haka ba? Ai da ba a san magi ba. To me yasa zai yake cin magi? To wannan ba magi ba ne, wannan saboda shi aka halice ka fa. Suna ce ta Annabi Muhammadu fa. Amma sai ya kurmin sai ya shiru, sai ya gama duk an gama komai sannan sai a miƙita da shi. Irin wa'inda mutane suna nan da yawan gaske. Suna nan da yawan gaske. Wallahi wannan kuskure ne. Ya kamata a yi musu nasiha. Idan sun karɓa suna da lada, idan ba su karɓa ba kuma an ɗauke nauyi. Sai limami da yake yi ainihin a sace, mun yi bayani a cikin karatunmu. Ya sa a musulman manzan Allah, ya yi baki ba ne. Har fahimtum? Allah ya ba mu dacewa. Malam mu je can sama malam. A to shi kenan dama ita ce ko? To alhamdulillah na malam. Wa alaikum salam.
Na ce malam, kamar yadda aka yi bayani na yau game da Sheikh Usaimin. Gashi an samu Imamu Shafi'i yayi, kuma gashi shi ma ba Shafi'i ne malam, ya kuma baya yi shi ma misali.
Usaimin? Ba ba Shafi'i ba ne. Usaimin salaf ne. Duk salafiyuna ne. Gaba ɗaya Saudi Arabia salafiya suke bi. Usaimin ya rasu, Allah gafarta mashi. Ya rasu. Na malam.
Kamar yadda wannan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam shine suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka koyi wannan sallah.
Na'am? Sallallahu alaihi wasallama. Suka yi wa sallah ya ce ku je ku koyar.
To wanda idan aka yi raka'a ta farko ko mutum ya sujuda na farko, masu zauna kan diddigen su.
Diddige?
Eh, diddige.
Eh, ya wannan ai sifar sallah ce ɗungurungum. Ya danganta domin shi zama yawa akwai ma tambaya da aka yi aka ce ana son a koyar da sallar sifar sallar manzon Allah a aikace. Eh, shi shugaban agaji ya gaya mani. Yanzu za mu nemi ko da yan agaji, duk da yake dai agaji mu na san akwai masu kuɗi duk biloniya ne insha Allah. Za a nemo katako ko da ainihin falanke ne irin wanda tsohon falanke. Yawa a ɗan da za a yi muna yawa ɗan tebur wanda za mu iya hawa ta yadda ko da ya kai tsawon wannan mai ƙarfi wanda kuma wanda bai kai daidai fanka ba. Da an ce wai wani waliyi wai ya ji ana zikiri ana zikiri ana zikiri, shikenan kawai sai ya halara ta zo sai ya faɗi kawai ya some saboda tsoron Allah. Sai aka tattalo sai kuma ɗan kana ce fanka fanka, sai haka sai ya duba. To da haka kaga yau ba za a samu da teburi daidai fanka ba. Ya gane ko? Yau to sai abu da teburi wanda za mu iya hawa mu gwaji yadda maza Allah yake sallah insha Allah ta'ala, kuma ga mai ɗauka zai ɗauka. Da haka malam wannan zaman ya inganta amma bai da sajada ta ne fakat. Yawa bai da sajada ta ne, ayi muna hankuri ko da shi dai ba a san ta rayuwa ba, kada mutum ya bar harakat. Zaman da ake yi a wajen sallah zama kala uku ne. Akwai zama kala ɗaya wanda shi wannan kalan gaba ɗaya za a yi shi har sau biyar a cikin sallah a wurare guda biyar. Akwai kala ɗaya wanda shi kuma wuri ɗaya ake yi tak. Akwai kuma wani kala ɗaya shi ma wuri ɗaya ake yi tak. Kala uku ne. Shi wanda ake yi kala biyar, wurare biyar, shine wanda za a lankwashe cikin ƙafa, a zauna akan cikin ƙafar hagu, akan tafin ƙafar hagu, a kafe ƙafar dama haka. Kun gane? To shine zaman da ya fito wuri biyar. Na farko dai za a yi shi a tsakanin sajadodi. Idan kai sujuda ka taso ka zauna ka ka koma ta sujuda, za a yi shi a wurin. Kun gane wannan? Ɗaya kenan.
Sannan za a yi shi tsakanin tahiya, wato zaman tahiya ta farko kawai, zaman tahiya ta farko biyu kenan ko? Sannan za a yi shi a wajen jasata itiraha. Jasata itiraha shi kaɗai ne ake yi, ba a yin wani in ba shi ba. Kun ji dan abin da hadisin Malik ibn Abu Humayd Sa'id ya nuna. Sannan za a yi shi a dukkan sallah mai raka'a biyu biyu, irin juma'a, asuba, na fulfuli. An gane? Sannan za a yi shi ga sallah mai raka'a ɗaya, wutiri kenan. Kaga ba wuri biya ya hito ba? To wa'annan nan ne ake wannan zama, kaga shine mafi akasar isti'malan kenan. To sai zama wanda shi kuma wuri ɗaya ne, shine a zura ƙafar hagu ta fita daidai ƙwabrin ƙafar dama, a zauna da ɗuwainiya ta hagu a kan ƙasa, a kafe ƙafar dama. Wannan shi kuma ana yi shi ne a tahiyar ƙarshe ga sallah mai raka'a huɗu da mai raka'a uku kawai. Idan ka ga mutum ya yi zama irin wannan akan ba sallah ba tahiyar ƙarshe ga sallah mai raka'a huɗu ba da mai raka'a kamar magariba, isha'i, azahar, la'asar, ita ce take da raka'a nawa? Huɗu ko uku ko? To zaman ƙarshe, tahiyar ƙarshe kenan. To wannan zaman sai dai ina lura ce ta kawo yayi, amma in ba haka ba to jahilci ne. Shi ɗaya a can aka yin shi kawai a ainihin yani tahiyar ƙarshe. Sai kuma wanda ka faɗa shine a kafe yatsu, a lankwashe su, a kuma game ƙafafun, a zauna akan diga digi. Kun gane? Shi ake kira al'iƙi'a'u. To shi wannan al'iƙi'a'u ana yin shi tsakanin sajadodi ne kawai. Kenan tsakanin sajadodi ka yi sujuda ka ɗago, yana da kalan zama biyu. Eh? Akwai iftirashi, shine ka zauna akan tahin ƙafarka na hagu ka kai ta dama, shine iftirashi. Irin wanda za ka yi a ta yi abin a jasatu itiraha da tahiya ta abin nan. Sannan kuma akwai al'iƙi'a'u, shi kuma wancan wanda ake zira ƙafar hagu sai ta hito ƙwabrin ƙafar dama, sannan aka yi ƙafar dama, ana kiran shi at-tawarruku. At-tawarruku. To kaji kalolin zama na sallah guda uku. In ba wannan ba, duk wani zaman da aka yi in dai ba lalura ba ce to jahilci ne. In dai ba lalura ba ne, dan lalura na iya sa a yi wanda ba wannan ɗin ba, saboda yanayin jikin mutum ko rashin lafiyar jikin shi. Yawa, to wannan shine hakikanin zama normal na sunnan manzon Allah da annabi ya koyar, kuma ya ce mu yi sallah da shi, da kuma kallolin mu dinga yin kala kala ɗin. An gane ko? Yawa.
Sannan kuma akwai masu yin zaman raƙumi mala.
Akwai
Masu yin zaman raƙumi.
shi ne nace maka duk wanda ba wa'annan ba, dan in takaita abun ko duk wanda ba wannan ba, ko lalura ko jahilci. Zaman raƙumi kan dama ba lalura ba za ta sa shi, amma lalura na iya sa a yi shi kawai. Mu bar shi ko lalura ko jahilci. Malam bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar wurin sallah ɗin sujada, da har da kawo da buɗe shi domin wani sujada za ga wani kamar yana rowa wurin sujada kamar mara lafiya.
Haɗa ƙawahu ake gaskiya.
Kuma zai ɗan daga ya buɗe sararsa, za ga wani wurin sujada ya za ga wani ya ɗan
Eh, ya ɗan tunkule ko?
yawwa, kuma wurin ƙahunsa baya ya buɗa sai ga ɗan.
A'a, ba a dunkulewa. A'a, ba a jere su aka yi su ƙawahun. Haɗa su aka yi a jere sai a kai su haka. Kuma a yi ƙoƙari su kadun yatsu su kulli alƙibla gwargwadon yadda lauɗin ƙawaka yake. Idan ƙawaka ta abin nan ka ci kaji da yawa ta yi tsantsan tsam, shikenan kawai sai ka yi abin da ka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai abin da Allah yake, abin Allah bai kallafa bare sai abin da yake iya. Na'am. Malam bismillah. Jasata itiraha fa, kada a tambaye ni rabon gado. Yawa. Wa alaikum salam.
A taƙaice, kamar sallar manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da yake saurayi da lokacin da ya tsufa, akwai wani bambanci ko babu a misali a taƙaice?
Sallallahu alaihi wasallam. Mu dai a hadisin manzo Allah ba bambanci. Saboda sallu kama ra'aytumuni ya shahe wannan magana gaba ɗaya. Jazakallahu khairan. Na malam.
Waɗanda suke kamar liman, waɗanda suke liman idan ya yi, akwai waɗanda ba su sani kuma sai su riga liman tashi.
An ce an sa liman ne dai a koyi da shi, kaga nan sun saba ma.
Haka ne, haka ne.
To ya abu yake?
Yadda abin yake shine, abin da ya fi kyau shine su yi jalsa. Idan liman na jalsa, kowa ya jalsa. Yawa, kullu ahlu suna li yajlisa jalsata itiraha. Abin da ya fi kyau kenan. Abin da shine sunnan maza Allah, lalle ya yi jalsa. Yawa, amma in bai yi ba saboda jahilci ko saboda son zuciya, sallar shi bata ɓace ba kuma. Ka gane? Saboda saɓanin da liman ba mai yawa ba ne, bai ma sa'a ma liman ba da yawa. Domin mi? Abinda annabi ya ce, idan liman ya yi ruku'i ku ruku'i. A cikin hadithin ko, idan ya ɗago ku ɗago, idan ya yi sujuda ku yi sujuda, idan ya ɗago ku ɗago, in ya yi sallah zaune ku yi sallah zaune. To yanzu shi liman ya ɗago daga sujuda ko bai ɗago ba? Ya ɗago. Ya ɗago daga farilla, ko ba haka ba? Shi kuma shi ma mamu ya ɗago daga farilla. To sai liman ya zana zai yi sunna, sai shi ma mace shi ne ba zai yi sunna gaba, ya wuce. Kaga mi abba yi ba a yanzu, ina abba bi liman ba, bai bi liman ba a wajen aikata wannan sunna. Da bai bi liman ba ne a wajen farilla ne, to sai mu ce sallar sa tana da matsala. Ko nan ba za mu ce sallar shi ta ɓaci ba, sai dai mu ce ya aikata haramun. Domin akwai inda idan mutum ya sa ama liman sallah ta ɓaci. Ya riga liman kabbara harama, babu sallah. Ko ya riga liman sallamewa da gangan kuma, babu sallah. Banda wa'innan gaba ɗaya, babu inda mala suka yi ijma'i a wajen ɓace sallar mutum dan ya saɓani liman, ko ya riga liman ko ya sa ama liman. Ka gane? Wallahu alam. Wa alaikum salam. Na'am. Game da jasatu itiraha, na'am.
A zaman da lokacin da shi mamu zai miƙe ko kuma liman zai miƙe, yakan dunkula hannu, shi kuma wannan ya yake?
Lokacin da mamu zai miƙe, eh, ah, oho, ajinu kenan. To ka muna son mu samu wanda ya yi challenge ɗin mu, dan mu ba mu jin daɗin karatu in ba a samu wanda ya yi challenge ba. A samu wani ya ce ba gaskiya ba ne tukuna. An gane yayi? Wato karatu ba ka jin daɗin sai an samu wanda ya ce babu. Yawwa, amma in ba haka ba, ai mun sa sharhu suna na Imam Bagawi, za mu bi ɗaya bayan ɗaya. Ajanu sunnan manzon Allah ce. Ka dunkule hannu haka ka miƙe, sunna ce ta manzon Allah. Ka gane? Yawwa, kuma akwai rigingimu na malamai a kai. Wani suka ce babu kaza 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 kaza, duka wa'annan maganganu mu ba su, sunna ne ajanu ka dunkule hannunka haka ka miƙe. An gane ko? Na'am, ina ganin mun kusa gamawa da yanzu kan insha Allah ta'ala. Dan malam. Alaikum salam.
Idan akwai wanda muka yi musu, akwai wanda muka yi musu da shi, za mu yi sallah.
Yi magana da ƙarfi malam, kamar namiji. Eh? Musu? Ta.
Na ce ma akwai wanda muka ɗan yi musu da shi akan mun fara yin sallah a saman bene.
A saman bene.
Na ce mai ya yi limanci, sai ya ce shi gaskiya ba zai iya yin limanci ba saboda a saman bene, sai dai in a ƙasa shi ne za a iya yin sallah a yi limanci, wai a saman.
A saman bene ba za a yi limanci ba? To, ai, ya faɗi iya abin da ya sani. Cewa da ya yi shi ba zai yi ba ko? To, kaga in mutum ya ce shi ba zai yi ba, ya kawo dalili?
A'a, bai kawo dalili ba, wai yana ganin shi cewa idan liman yana saman bene ba in aka yi sallan wai sallan ba za ta yi. Ai sai dai in mutum su kamar mamu suna ƙasa, in liman yana sama to shi ne sallan ba ta yi ba, amma idan kuna the same level ko da a sama kuke daidai ne.
Eh. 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 Eh.
To sai ya ce shi ba haka ba.
Eh.
Shi ne nake son ƙarin.
Eh, yana da dalili. Yana da dalili. Yana da dalili mai rauni. Ka gane ko? Yawa. Mazhaba ce a furu'a na malikiya haka yake. An ka kawo na a cikin mazhaba, amma ba ya da inganci. Ba shi da wani inganci. Ka gane ko? In dai maganar limanci ne, duk inda kake za ka yi limanci. Duk inda kake za ka yi limanci abinka, kuma duk wanda ya bi ka sallah ta yi. Ina ba da ka gane ko? Wallahu alam. Wa alaikum salam. Malam, tun azo kana kusa kuma baka abin nan ba.
Akramakallahu.
Na malam, haba malam.
Sun zauna din ana ɗaga hannu haka, shi ma yana da.
A magana dage dage yan an daga mai ya aka yi jasata itiraha, idan za a miƙiya ba daga hannu, ba daga hannu, ba kabbara.
Malam, to shi
Eh? Zama me? Eh. Za a yi ifirashi ne in dai sallar asuba mai raka'a biyu, sallar juma'a, sallar nafila, to za a dora, za a zauna akan yani cikin kafa na hagu. To ina ganin yan uwa malam, to da gare ka insha Allah shikenan. Wai idan mutum ya daha haka ya miƙe hannu haka ba laifi. Na taɓa karantawa amma na nema na rasa inda yake, shine damuwata a zauna haka a miƙe. Amma dai na tabbatar da cewa insha Allah ta'ala ba zai zama matsala ba, dan ko shi wannan ajinu din to ba zai wuce kila mustahabi bane, in ka yi shi kana lada, in baka yi shi kuma baka samu lada ba. Amma in ka da hannu, dan dai abin da aka ce annabi yana dafa ƙasa da hannayensa ya tashi, haka aka ce. To sai aka ce wa kana ya ajunu, kaga an samu dafa ƙasar ga kuma yadda yake yi. Da za ka dafa ƙasa ka tashi to babu shakka sallar ka lahiya lau take. Amma dai ka yi ƙoƙari ka bi keke da keke a wajen bin manzan Allah ɗin, na tabbata cewa annabi za ka ƙara kusantar manzan Allah ne a wajen soyayya da shi. Har fahimta? Amma dai da za ka dafa ƙasa ka tashi ba ƙabli ba a duk ba za a ce ka abin nan ba. E a'a, duk yadda mutum ya yi ya yi, amma sai dai ka ce duk yadda mutum ya yi to sallar shi bata ɓace ba in bai yi ajinu ba. Amma in mutum ya yi ajinu kaga dole ya hika lada, kai da baka yi ajinu ba. Sai dai idan akwai lalurar rashin yin ajinu, kila lalurar kila hannun naka akwai damuwa da sauransu ko yawa. Amma da irin ku da kuka ci irin wa alaikum salam, ku bar mu tashi saboda akwai zahi. To daga gare ka insha Allah.
Malam, wasu suna sallah sun zauna zaman tafiya. An iya tahiya yadda sun yana. Me hukuncin haka?
A'a, wannan daga hannu da ake duka al'ada ce, haka aka isko iyaye da kakanni a Kano da Zazzau har da Sokoto ma. Ana a hada Zamfara ko? To shikenan, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.